Abin da mutanen karkara suka fi yawanci na birane ke, musamman yara. Za ka ga yaro shi wani ma bai karatu mai zurfi ba, wani ma makarantar ma bai je ba. Amma in ya zo yana maka magana sai ga akwai balaga da hikima a cikin maganganun shi.
Magana.
A wancan zantawan da muka yi da kai, ka mana bayani tun daga kan sarki aka zo kan
Galadima, aka zo Madawaki.
sai muka tsaya Kan Madawaki.
Yanzu za mu tashi akan makama.
Na'am.
Shi kuma makama aikinsa a cikin fada shine kula da tsaron cikin fada.
Kula da tsaron cikin fada.
Ka san
Akwai bambancin shi da madawaki kenan?
Eh, akwai. Shi madawaki shine chief of army na gidan sarauta. Shine shugaban duk wani kwamandan yaƙi.
Kwamandan yaƙi.
Ai na ce maka ɗazun akwai kwamandoji, akwai sojojin yaƙi masu kula da bataliya daban-daban. To shi makama shi kuma shi ke kula da tsaron cikin fada.
Tsaron cikin fada.
Eh, yanzu a ce nan fada ce, kamar a ce gidan gwamnati ne, akwai security da ke kula da cikin gidan gwamnati. Ba ruwan shi da ba na gidan gwamnati yawa, ba ruwan shi da abin da ke wajen gari.
Shugaban jami'an tsaro na wannan Ƙwarai da gaske.
Shi dai nan yake kula da shi da duk wani ma'aikaci da duk wani security da za a sa ai kaza kaza shi ke Chief security na wuri.
Shi ne ake ce ma chief security. Na
Kamar yanzu nan mu ofishin mu kaga akwai chief security na gida ai da kuma sauran masu gudanar da tsaro.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da
To kaga shi makama shi kuma irin aikinsa kenan a cikin masarauta, duk wani shige da ficen kowa da wani motsin kowa da wani kaza, ana kallon mai shiga yana kallon mai fita don ya tabbatar da tsaron lafiyan cikin fada da lafiyan kuma sarki kansa. Makama kenan. Sai kuma wambai.
Daga makama sai wambai.
Eh.
Na'am.
Shi kuma wamban masarauta, shi kuma aikinsa shine kula da lafiyar al'ummar cikin gidan sarki da kuma al'ummar da ke fadan sarki. Misali in na ce maka kula da lafiya, kaga wancan tsaro ne. Shi kuma wannan, eh, shi kuma wannan kula da duk wani motsi da yake cikin gidan sarki, da duk wani abun da yake da alaƙa da cikin gidan sarki kuma.
Wancan tsaro.
Da haka shi ma wannan sarauta ce ta 'ya'yan sarki, Wambai.
Oh, 'ya'yan sarki aka fi ba shi.
Eh, aka fi ba, saboda a to kaga cikin gidan sarki kula da lafiyar iyalan sarki, in ba ɗan gida ba, in wani ne wanda ba muharramin su ba, zai zama akwai wani irin yanayi. Amma in muharrami ne shi zai shiga cikin gida zai kula kuma da duk motsin su. Misali a ce wane ba lafiya.
Na'am.
Kilan kan a je a yi ma mai martaba magana cikin jama'a, za a yi ma Wambai ne magana. Ana buƙatar wani abu na gaggawa a cikin gida, to Wambai za a nemo. Ana buƙatar wani abu lamari da ya shafi cimaka ko kuma wasu abubuwa na kula da lafiya da sa ido na al'ummar da ke wannan guri. Sai ya zo ya ga ga wani tsitsige a nan wurin, misali tsitsige irin itace an cire ko kuma wani dutse ko, to shi ke da alhakin kula da duk wani abun da ya san cewa duk wasu baƙo da za su shigo ba su cutu ba. Da duk wani mutumin da ke rayuwa a cikin gidan sarki, saboda rashin tsaron irin wannan abun, misali sai a ga bishiya ta kusan karyewa ko wata garu ko wani abu, kaga in ya faɗo zai iya ji ma wani ciwo. To harkar tsaro ne ko sa ido a tabbatar da shi, Wambai yana kula da irin waɗannan abubuwan cewa duk abin da zai faru na lafiyar mutane da waɗansu abubuwa na cikin fada da iyalan sarki, shi kuma yana hannun ko yana wuyan wamban gidan wamban sarki ne.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu na gaba, wato turaki. Turaki shi kuma aikin turaki a cikin gida shi ne ke kula da taskar sarki, shi ke kula da ma'adinai na hanyar ajiyar kuɗi, shi ke kula da dukiyan gidan sarki na abinci, shi ke kula da duk wani in za a fitar da kuɗi za a raba ma kilan baƙi, ko za a fitar da kuɗi za a ba ma'aikatan gidan sarki, ko za a je a yi wani abu da hidiman kuɗi, ko za a ɗauki abinci a rumbu, ko za a yi wasu abubuwa a cikin, ko kuma a'a sarki ma kila yana harkar kasuwanci na siye da siyarwa a gari, ko kuma fatake sun shigo suna buƙatar ganawa da mai martaba ko wani abu, to shi ke kula kuma da wannan ɓangaren, turaki.
Shi ne. Turaki kenan.
Shi ke kula da wannan ɓangaren ya tabbatar da cewa kowane irin al'amari, in ma sarki na dukiyar da ake mata kasuwanci da ita, ba ta tarwatse ta lalace ba. Idan fatake ne ma za suna kawo kayayyaki na hidindimun yau da kullum, ko kuma na wanda za a zo sarki na siya ko ana siyan ma sarki ko ana wasu hidindimun kasuwanci, to shi kuma shi ke sa ido da kula da irin wannan.
Na'am.
In a da ne za ka tadda akwai ɗaruruwan bayi ma da suke ƙarƙashin shi.
Na'am.
Wanda idan sarki na son zai aika a je a wani gari ko wani ƙasa ko wata ƙauye A je a siyo mashi hatsi ko a siyo mashi wani abu. To irin wannan shi ke shirya yadda tafiyar za ta kasance. Kila ma yana cikin tawagar, amma ba zai je ba, zai wakilta wane, ka zama kai ne wakili na, za a tafi a je a siyo abinci ko za a siyo wani abu za a kawo, a zo a sa a rumbu ko a sa a ma'ajiya ko a sa a baitulmali. A taƙaice shi ke kula da baitulmalin gidan sarauta.
Na'am.
To kaga can kwamanda na soja, can kaza ne, can kaza ne, har an kawo ga shi Turaki, wanda duk inda masarauta take idan ba kula da hatsi ko abinci ko taskar gidan sarauta, ajiyan kuɗi, nemo hanyar shigan kuɗi da wasu abubuwa, to sai kaga abubuwa sun taru sun hargitse, wanda kuma ba zai yiwu a abun nan ba. Sai kuma Ciroma.
Sai Ciroma.
Shi kuma Ciroma kusan shi ma sarauta ce ta 'ya'yan sarki.
Ciroma kenan.
Eh, to amma abin da yake faruwa shine shi ma yana ɗaya daga cikin masu jiran gado na sarautar gidan sarki.
Jiran
Don haka ɗaya daga cikin 'ya'yan sarauta ake baiwa wannan sarauta ta Ciroma. Duk da an ɗauka an ba, to ɗayan biyu, ko dai yana da alaƙa da sarki na kusa-kusa, ko kuma ɗa ne ma ga sarkin, ko ɗa ne ga ɗan uwansa, ko dai wani dai dalili da zai sa a ce ko da babu sarki shi ma zai iya tsayawa takara, ko za a iya ɗaukan ƙasar ma a bashi gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Eh, domin duka wa'innan suna iya zama 'yan majalisar zartarwa na sarki, kuma su zamanto masu kula da duk wani motsin gidan sarki. Shi yasa za ka ga irin wa'innan sarautun da yawa, gidan sarauta ana bai wa 'ya'yan gidan ne, domin abin da suke nema shine duk yanda za a yi ana buƙatar a ce sun koyi yanda rayuwar sarauta za ta kasance, ko da ba babansu ko da babu sarki, to ɗaya daga cikinsu na iya maye gurbin wannan basarake. Shi yasa za ka ga dukkansu ana yin su sarautun kuma ana janyo su kusa-kusa da fada, su zama 'yan majalisar sarki, su zama na hannun daman sarki, su zama makusantan sarki. To daga nan sun koyi yadda ake rayuwar mulki da harkar mulki da harkar jama'a. Kamar kasuwanci ne. Ko da yake mulki ta fi komai tsauri ma, ba za mu gama ta da kasuwanci ba. Harkar mulki idan har mutum ya iya, za ka ga a karatu akwai sashen koyon harkar mulki da iko da sauran abubuwa, saboda abu ne da yake da matuƙar zurfi da muhimmanci.
Da kuma faɗi.
Da faɗi. Saboda za a zo a kawo maka case iri kaza. To in ba ilimi ba hikima ba abu kuma ba koya ba, me zai faru? Sai ga ana ta ɓarna. Saboda ba a koyar da shi ba. Yanzu ka ga kurakuran da wasu ake ta fama da shi kenan. Irin waɗannan sarautun, 'ya'yan da suka kamata ace an zauna an koya musu abun, sai a ɗauke su a kai su ƙasashen Turawa. Can za su je su zauna suna rayuwar Turawa, suna kaza suna, sai ba mahaifin, sai a zo su rugo da gudu sai kuma su ma 'ya'yan gidan sarki ne. Su ne ma ya cancanta a ba su kujerar nan yanzu. To idan babu gogewa ta irin wannan mu'amalar ɗin, idan yanzu sarki idan kana zaune a al'adu da wasu ɗabi'u da wasu shari'o'i ma, ai za ka zo ka zauna ka tadda an kawo shari'a mai sarƙaƙiya.
Ba su san ƙila al'adunsu sosai ba.
Amma saboda hikinkimun sarakan yau da kullum suna irin wannan hidindimun, sun san yadda za su warware wannan matsalar. Kuma yawancin za ka ga dama malamai ne, suna da ilimi, sun san ko kuma akwai malaman a kusa da su a kewaye.
Ƙwarai da gaske.
Domin ka ga kamar misali rawanin waziri da na gaya maka. Duk wanda kaga an ɗauka an ba shi rawanin, to ɗayan biyu, ko dai shi malami ne ko kuma mutum ne da mai fikira wanda fikirarsa ta buɗe, kowa ya gamsu cewa wane yana da zallan hikima da ilimi a cikin iya magana da wasu abubuwa irin haka nan.
Da gudanar da al'amuran rayuwa.
Ka ga abin da mutanen karkara suka fi yawanci na birane ke, musamman yara. Za ka ga yaro shi wani ma bai karatu mai zurfi ba, wani ma makarantar ma bai je ba. Amma in ya zo yana maka magana sai ka ga akwai balaga da hikima a cikin maganganun shi. Saboda ya zauna ya koyi maganganu ne gaban manyansa, gaban iyayensa, da su kuma sun koya ƙila gaban iyayensu ne ko kakanninsu.
Kaga an ɗora shi kan turba.
An ɗora akan wata turba da in ya tashi duk inda ya shiga rayuwa da mutane ba zai wahala ba. Sai dai ka ce kawai shi ba ɗan boko ba ne, ko a shi ba kaza ba ne, ko shi bai waye sosai ba, amma fa rayuwa ta mu'amalat ta yau da kullum za ka ga an yi maka cikin girmamawa, cikin mutuntaka, cikin wasu abubuwa da za ka ga al'amura suna tafiya daidai, kuma ana ganin ya cancanci a ce an yi mishi irin wannan abubuwan.